Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillah Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Masarautar Kaizur, wallafar Nusibi. Gimbiya Hayat gargaɗi mai ƙarfi ta yi wa kuyanginta da dakarunta akan su kiyayi sanar da mahaifinta abin da ta yi. Dan tsanar Kazuzu ce dai babu wanda zai iya hana ta, kuma muddin tana numfashi sai ta ga bayansa. Shi yasa ba ta fatan ya amshi musulunci kwata-kwata. Da yamma aka gudanar da gagarumar liyafa ta nasarar wannan gagarumin yaƙi da addu'ar Allah ya haskaka zuciyar Sadauki Kazuzi, shi ma ya amshi musulunci kamar yadda sauran dakarun Baruda da aka kama suka yi. Ita dai Gimbiya Hayat bata halarci taron ba. Ta aika a gaya wa Sarki Iyar cewa ba ta jin daɗi. Daular Khaizur. Barka da wannan lokaci ya shugabana. Daga idanu Sarki Mu'izu yayi yana kallon Sarauniya Amna da ta dukar da kai ƙasa tana jiran amsa. A hankali ya farta, "Barka da zuwa, Sarauniyar Kaizur." Sauke numfashi ta yi tana gyara zama a gabansa. Daga yanda ya ga fuskarta ya tabbatar da cewa akwai damuwa. Cikin kwantar da murya ya ce, "Da wani abu ne, sarauniya?" Jan numfashi ta yi. Lokaci guda rauninta ya bayyana. Cikin rawar murya ta ce, "Na yi mafarki da Yariman Kaizur ne, ranka ya daɗe. Hakika Yarima yana cikin wani hali mai wuyar fassarawa." Gaban Sarki Mu'iz ne ya buga. Dama ya yi tunanin hakan za ta faru. A duk lokacin da wani mummunan abu zai sami Yarima, sai sarauniya ta ji a jikinta ko kuma ta gani a mafarki. Hakan kuma yana tasiri sosai a gare ta. Cikin kwantar da murya ya ce, "Baya cikin kowanne hali sai alkhairi da izinin Allah. Ni ma na yi mafarki da shi yana cikin kyakkyawan yanayi. Har ma ya sanar da ni a tsammaci dawowarsa nan kusa zuwa sarautarsa insha Allah." Murmushi Sarauniya Amna ta yi, hawaye suka cika idanuwanta. Cikin sanyin murya ta ce, "Kwantar min da hankali kake yi ko ya shugabana? Hankalina ba zai iya kwanciya ba, har sai na ga Yarima ya dawo cikin masarautar nan. Ka san yadda nake ji. Ina jin zafin cin amanar da aka yi min, aka fitar da Yarima Sahal daga cikin masarautar nan. Zuwa yanzu kuka take yi sosai." Dafa kafaɗarta Sarki Mu'iz ya yi. Cikin bambaki da lallashi ya fara cewa, "Kowace rayuwa ta ɗan adam akwai jarrabawa. Ki kaddara haka tamu jarrabawar take. Shekaru 20 kenan da ɓatan Yarima Sahal. A tsawon waɗannan shekarun ban taɓa fitar da rai cewa zai dawo gare ni ba. Na hukunta dukkan masu laifi. Na yanke hukuncin kisa ga waɗanda na kama dumu-dumu da aikata laifin. Amma hakan bai bayyana min Yarima ba. Dole ne na bar wa Allah komai. Damuwa da tashin hankali babu abin da za su ƙara yi sai dagula lissafi. Babu abin da nake tunawa na yi baƙin ciki irin waccan baƙar azzalumar." Sarauniya Amna ta ɗago kai a sanye ta ce, "Wace azzaluma?" "Wadda take amsar hukunci tsawon shekaru 20. Amma har yanzu babu abin da ya sauya zani." Sauke numfashi sarauniya ta yi, a hankali ta ce, "Ni kuma sai nake ganin kamar babu laifinta, saboda dole za ta yi raunin da ba za ta iya hakan ba." Girgiza kai Sarki Mu'iz ya yi ya ce, "Ta amsa da bakinta cewa ita ce, amma a yadda na fuskanta akwai waɗanda suka saka ta. Su nake so na sani kafin na yanke hukunci." Gimbiya Amna ta jinjina kai cike da gamsuwa ta ce, "Fatan nasara ya shugabana. Allah ya durƙusar da maƙiyanka ya ƙasƙantar da su a gabanka." Sarki Mu'iz ya yi murmushin bayar da ƙwarin gwiwa. Sarauniya Amna ta risina ta ce, "Na barka lafiya ya shugabana." Daga haka ta miƙe cikin nutsuwarta ta fice daga ɗakin bayan sarki ya sallame ta. Daular Tayar. Barka da warhaka ya shugabana. Sarkin yaƙi Ra'uf da yake zaune yana hutawa, ya dubi badakaren da ya ce a yi masa iso, ya ce, "Barka dai Amjad. Ina fatan dai komai lafiya." "Da sauƙi dai ya shugabana," a cewar Amjad. "Tsawon kwanaki 2 kenan yau, amma badakaran Baruda ya ƙi cin komai, ya ƙi shan komai, kuma ya ƙi wa kowa magana." Shiru sarkin yaƙi yayi yana nazari, kafin ya ce, "To babu matsala, za a san yadda za a yi. Zan je na samu mai martaba insha Allah." Badakare Amjad ya risina sannan ya miƙe ya bar wajen. Har fada sarkin yaƙi ya je don ya gana da Sarki Iyad.
Bayan an yi masa iso, ya shigo ya rusuna ya yi wa Sarki Iyad bayanin halin da ake ciki. Sarki Iyad ya ɗan yi shiru kafin ya ce, "Babu komai. Zan same shi da kaina. Za mu yi magana ta fahimtar juna da shi. Insha Allah komai zai warware cikin sauƙi. Kuma za a ci riba insha Allah, za mu yi nasara." Sarkin yaƙi ya rusuna yana faɗin, "Allah ya baka nasara, sarkin daular alkhairi, sarki mai adalci, sarkin sarakai." Daga haka ya miƙe ya fice daga fada. Bayan sallar la'asar, dakarun tsaron lafiyar Sarki Iyad suka raka shi zuwa ɗakin hukunci, inda aka kai Sadauki Kazuzi aka rufe. Su dai dakaru binsa suke yi kawai, amma a tsorace suke da Sadauki Kazuzi. Kamar yadda suka saba ganinsa, yau ma haka suka same shi, kansa a ƙasa. Baƙin yalwataccen gashinsa ya zubo ya rufe masa fuska. Sarki Iyad ya dube shi da tausasawa ya ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ka, ya kai wannan jajirtaccen gwarzo. Daular Tayar tana maraba da jarumin jarumai Kazuzi." Kamar yadda suka yi tsammani haka ya faru. Ko motsawa bai yi ba, ballantana su saka ran zai amsa. Sarki ya dubi shugaban dakaru ya ce, "A kwance masa sarƙa." Duk da tsoron da yake ji, hakan bai hana shi kama sarƙar ba. Ya yi amfani da mabuɗan hannunsa ya kwance ƙarfafan kwaɗunan da aka yi amfani da su don ɗaure sarƙar. Sarki Iyad ya sake duban Kazuzi da ko motsawa bai yi ba har yanzu ya ce, cikin tausasawa, "Za mu iya tattaunawa yanzu?" Ga mamakin dakarun, sai gani suka yi ya buɗe kyawawan idanuwansa, waɗanda suka ɗan canja kama saboda halin da yake ciki. Ya ɗora su akan Sarki Iyad, wanda har zuwa lokacin yanayin annurin fuskarsa bai canja ba. A karo na farko tun bayan shigowarsa Tayar, a hankali kuma cikin sautinsa mai cike da mazantaka ya ce, "Da gaske kana son yin magana da ni kuma? A hakan?" Duk da cewa dakarun sun san wane ne Kazuzi, amma hakan bai hana su zabura ba suka yi kansa. Sarki Iyad ya yi azamar dakatar da su. Shi kuwa Kazuzi ko motsawa bai yi ba. Hasali ma da wani irin kallo na izza yake bin Sarki Iyad. Shugaban dakaru Amjad ne cikin fusata ya ce, "Zuwa yanzu ya kamata Kazuzi ya san cewa nan ba Baruda ba ce, kuma shi yanzu ba ɗan mafarauci Murad ba ne. Bawa ne makaskanci kamar kowa, kuma nan daular Tayar ce, don haka ya iya bakinsa." Ba tare da ya kalle shi ba, cikin natsatsiyar muryarsa ya ce, "Da sarkinka nake magana, ka yi shiru, ba na magana da mata." Kamar an caka masa mashi a ƙahon zuci haka ya ji. Wai shi babban badakare kuma gwarzon mayaƙi shi ake kira da mace. Lallai dole ne ya ɗauki mataki. Sarki Iyad ya dubi Kazuzi a hankali ya ce, "Me kake buƙata?" Kai tsaye Kazuzi ya ce, "A bamu waje." Ba tare da Sarki Iyad ya yi magana ba suka juya suka fice daga ɗakin. Amma fa suna fargabar abin da zai biyo baya. Sarki Iyad ya dubi Kazuzi cikin tausasawa ya ce, "A karo na uku ina mai sake yi maka sha'awar shiga addinin Salama, addinin Musulunci, amma fa zaɓi yana hannunka." Risinawa Kazuzi ya yi. Abin ya bawa Sarki Iyad mamaki, amma bai bari hakan ya bayyana akan fuskarsa ba. Ya ce, "Gaisuwa a gare ka ya shugabana. A halin yanzu ba da ta cewa game da abin da kuka yanke. Zaɓi kuma ko zan dawo da zaɓin. Tunda na taso a rayuwata, rana ita ce abar bautata, sai tekun Baruda. Barin wani addini wanda ba addinin Baruda ba tamkar butulci ne a gare ni. Don haka yanzu kuna da damar bari na na rayu a cikinku a matsayin bawa, ko ku yanke min hukuncin da kuke ganin yayi daidai da ni." Shiru Sarki Iyad ya yi na ɗan wani lokaci kafin ya ce, "Sadauki Kazuzi, na san ka so a kama ka ne shi yasa ka kamu. Sannan yanzu na sake tabbatar da hakan ta hanyar maganar da ka faɗa na cewa ba za ka karɓi addinin Musulunci ba. Amma idan kana da wani hanzari, ina da jimirin saurara." Wani muskilan murmushi Kazuzi ya yi kafin ya ce, "Kana zargin zan iya yaudarar ku don na cimma wata manufa ne?" Sarki Iyad ya ce, "Eh, haka nake zargi. Ka fitar da ni a duhu kafin na yarda da kai." Kazuzi ya ce, "Menene dalilin da ya sa sai na yi zamba cikin aminci sannan zan yi nasara a kanku? Idan na yi niyya ni kaɗai zan iya ƙarar da dakarunku gaba ɗaya, kuma a cikin ƙanƙanin lokaci. Na gwabza da rundunar da ta fi taku ƙarfin runduna da ƙarfin mayaƙa kuma na yi nasara. To menene dalilin da zai saka na shigo cikin garin nan a matsayin bawa don kawai na cimma abin da na saba cimmawa? Yaudara ba siffar Kazuzi ba ce. Tabbas akwai dalilin da ya sa na zo garin nan a matsayin bawa, amma ba dalilin yin nasara a kanku ba ne. Saboda tawa rayuwar ta ƙare.
Don haka daidai ne ku yanke hukunci irin wanda kuke so a kaina. Amma ku sani, Kazuzi bai taɓa yin abin da ya yi nadama a kai ba. Yana kaiwa nan a zancensa ya ja bakinsa ya shiru. Sannan ya jingina kansa da jikin bango ya lumshe idanuwansa. Da alamu akwai abu mafi zafi da yake masa yawo a cikin rai. Nannauyar ajiyar zuciya Sarki Iyad ya sauke, sannan ya ce, "Shikenan, babu komai. A ƙa'idar dokar ƙasar Tayar, duk lokacin da aka kamo ribar yaƙi, muddin bai amshi addinin Musulunci ba, a take ake yanke masa hukuncin kisa. Amma a kanka zan ɗaga dokar, ko ma na soke ta baki ɗaya. A shawarce ya shugabana, ka yi abin da yake doka ce, kar hakan ya janyo wa kujerar sarautar ka tangarɗa. Don na ga sarakunan nan kuna da maitar son mulki. Sai ka cire ni a ciki, don ni na fi ƙaunar zaman lafiya da maslaha akan kujerar da zan mutu na bari. Sarki Iyad ya gyara zama yana kallon Kazuzi da idanunsa ke kallon wani wajen. Cikin sanyin murya ya sake faɗin. Labari ya zo mana cewa tsawon kwanaki 2 da zuwan ka daular Tayar, baka cin abinci kuma baka shan abin sha. Zan iya sanin dalilin hakan? Kazuzi ya rusuna ya ce, A yi min aikin gafara ya shugabana. Ina cikin ruɗani ne, amma yanzu zan karɓi duk kyautar da ta fito daga adalin sarki irinka. Sarki Iyad ya yi murmushi irin nasa na manya, sannan ya miƙe yana faɗin, na barka lafiya ya kai babban sadauki, babban baƙo a birnin Tayar. Kazuzi ya sake risinawa ya ce, a sauka lafiya ya shugabana. Daular Gayur. Barka da warhaka ya sarkin muminan aljanu. Faɗa taka cikawa tawa mai martaba. Shabbir, ina so na san a wani hali amanar Gayur take. Mun san dokar ƙasar Tayar. Duk wanda suka kamo a ribar yaƙi, matuƙar bai yi imani ba suna datse kansa. Wani hali ake ciki yanzu? Ya shugabana, a halin da ake ciki yanzu dai Sarki Iyad ya kwaɗaita masa addinin Musulunci. Sai dai abin baƙin ciki bai yi imani ba. Hasali ma ya fara magana akan abin da ya shuɗe. Ya ce ba zai iya cin amana ba, ko da a ce babu daular Baruda a doron ƙasa. Shiru Sarki Laimus yayi yana nazari na wasu 'yan daƙiƙu kafin ya ce, To wanne hukunci Sarki Iyad ɗin ya yanke? Sai da Shabbir ya yi murmushi mai ƙayatarwa kafin ya ce, Shi Sarki Iyad, sarki ne da a wannan nahiyar babu wani sarki bil'adama da ya kai shi adalci da kaifin tunani. Ya yarda da maganar Kazuzi, har ma ya ba shi dama. Yanzu haka akwai yarjejeniyar Kazuzi zai ci gaba da zamansa yana bin addininsa. Shi sarki da muƙarrabansa za su ɗauke kai daga gare shi. Shi ma kuma zai riƙe amanar Sarki Iyad. Murmushi Sarki Laimus ya yi, cikin jin daɗi ya ce, Ba na jin duk wani jinin Suhaif bin Yassar akan cin amana. Ba su taɓa kafa wannan tarihin ba, kuma ba na jin har abada za su yi. Don haka, kai dai ka ci gaba da saka idanu akan ajiyar mu kawai. Shabbir ya jinjina kai ya ce, Gaisuwar ban girma gare ka ya shugaban muminai. Na barka lafiya, adalin sarki. Daga haka ya buɗe fuka-fukansa ya fice daga cikin fadar. Daular Kaizur, ransa ɗan ɓace yake kallon matar da ta tunkaro inda yake. Sanye da tufafi baƙaƙe, ta rufe rabin fuskarta da baƙin yanki. Idanunta a kansa kamar yadda yake kallonta. Uwar shaiɗanu, adalci kenan kika shanya ni a wajen nan? Wani muskilin murmushi ta yi, ta ce uban sharri, da ni da kai wane ne ya gaza yi wa wani adalci? Na gaji da ɓata lokaci da wahalarwa tsawon shekaru 20. Na bayar da dukkan wani goyon baya da dabaru. Kun kawar da abin da zai kawo mana tarnaƙi. Menene abin da ya saura kuma? Me kuka tsaya yi da ba ku kawar da shamakin da ya tare mana cikar buri ba? Akwai matsala ne. Akwai abin da yake faruwa da aikinmu. Zuwa gobe zan koma wajen Boka Lamzur don ya bincika min abin da yake faruwa. Don shi da kansa ya ce mana kar mu yi gaggawa. Girgiza kai uwar shaidanu ta yi tana kallonsa kafin ta ce, Boka Lamzur yana ja mana rai da yawa. San ba na gane kan waɗannan abubuwa da suke faruwa. Ba ni da isasshen lokacin jira. A yanda na tsara, zuwa yanzu ni ma na samu nawa yariman. Uban shaidanu ya katse ta da faɗin, sai ki kashe ni ki gaje kujerar ko? A razane ta kalle shi, zuciyarta tana bugawa. Yayi ɗan murmushi ya ce, wasa nake yi. Ni ma zan yi alfahari a ce ga ɗana ya mulki Kaizur. Don haka, ke dai ki je ki fara shiri. Tabbas ko ba daɗe ko ba jima za ki haifi naki gwarzon. Wanda zai kawo babban sauyi a Kaizur. A kawar da wannan uban isa da mallakar. ‘Yar dariya ta yi cikin jin daɗin maganar tasa ta ce, Allah ya nuna mana lokacin. Amma tabbas na ƙagu na zama uwar sarki a wannan daular. Ya yi ɗan murmushi ya ce, lokaci ne. Lokaci yana zuwa da za mu tare wannan baƙin mulkin. Mu yi tawaye wa wannan mulkin na zalunci. Jinjina kai ta yi cikin gamsuwa, kafin ta ce, yanzu zan koma, sai mun sake haɗuwa. Bata sake magana ba, ta juya ta bi duk wadda ta biyo ta koma inda ta fito. Ya bi ta da kallo yana wani irin murmushi da shi kaɗai ya san ma'anarsa. Daular Tayar. A matuƙar fusace ta fito daga sashenta ɗauke da takobi a cikin kubanta. Cikin ɗimuwa dakaru da kuyanginta suka rufa mata baya. Shugaban dakaru Amjad ya yi saurin shan gabanta, ya durƙusa yana faɗin, ya shugabata. Wata uwar tsawa da ta daka masa ce ta dakatar da maganar tasa. Cikin tsananin fushi da ɓacin rai, ta dube shi ta ce, tashi ba ni waje. Da alamu ku ne masu kai Abbi hanyar da kuke so, saboda ba ɗanku ko mahaifiyarku kuka rasa ba ko? Ba ni da lokacin sauraron duk wata magana daga gare ku, ku bani waje. Bai daddara ba ya sake dubanta da girmamawa ya ce, a yi min afuwa ya shugabata. Yara uku Kazuzi ya kashe min. Sarkin yaƙin garinsu shine silar mutuwar mahaifina. Amma hakan ina rantsuwa da Ubangijin talikai. Ko dai ka tashi ka bani waje ko na raba kanka da gangar jikinka. Idan ya so ni ma sai a yanke min hukuncin kisa. Ta faɗa cikin hargowa tana zare takobin daga cikin kubenta. Babu shiri dakari Amjad ya miƙe yana faɗin, a yi min afuwa ya shugabata. Bata saurare shi ba ta shige gaba suka bi ta a baya, kai tsaye suka nufi ɗakin duhu. Yau ba kamar kowane lokaci ba, an samu canji. Yana zaune ya jinginar da kansa a jikin bango yana ƙarewa ɗakin kallo. Amma da alamu ba ɗakin yake kallo ba, wani abu yake tunani daban. Kayan jikinsa ba su ba ne wanda yake jikinsa na jiya. Sannan damtsen hannunsa na hagu an nannaɗe ciwon da Sadauki Walid ya ji masa. Ya saki dogon gashin kansa zuwa dogon bayansa. Wani kuma ya zubo da shi zuwa gabansa kan ƙirjinsa. Sam bata damu da canjin da ta gani ba. Tana zuwa ba tare da tunanin komai ba ta nuna shi da takobin hannunta. Cikin tsananin ɓacin rai ta fara faɗin, dama an tabbatar min da cewa ko manyan matsafa ne, baya ga kasancewar ku azzalumai. To yanzu na gani, ka tsaface babana da manyan dakarunsa suna ɗaukar ka a matsayin wata tsiya. Ni yanzu zan gani ko za ka yi galaba a kaina. Zan raba kanka da gangar jikinka da sunan Allah. Zan gani ko za ka iya ƙwatar kanka da tsafin. Ta ɗaga takobin da ƙarfi tana kwarara kabbara. Tana dab da sauke takobin a tsakiyar kan Kazozi, wanda yake zaune kawai ba tare da yayi wani yunƙuri don kare kansa ba. Kuma har yanzu ko kallon sashen da take bai yi ba. Kawai ta ji an riƙe hannunta ƙamƙam. A hargitse ta juya don ganin wane ne ya yi mata wannan shishigen. Da tsananin mamaki da kaɗuwa take kallon mahaifinta Sarki Iyad, wanda fuskarsa take a matuƙar haɗe tamkar hadarin da ya gangamo yake dab da fara zubar da ruwa. Ba tare da ya yi magana ba ya fincike takobin. Bai yi wata wata ba ya ɗaga hannu da niyyar sauke mata mari. Amma ya ji an riƙe masa hannu. Da tsananin mamaki ya ɗago yana kallon Kazozi da ya riƙe masa hannu. Ba shi ba ma. Duka ilahirin dakaru da kuyangin da ke tsaye kallon Kazozi suke yi da tsananin mamaki. Ya durƙusa a gaban Sarki Iyad yana faɗin, ka gafarce ni ya shugabana. Mace ce. Duk inda mace take, ana son a ɗaga mata ƙafa saboda rauninsu. A hankali Sarki Iyad ya sauke hannunsa. A wani irin fusace Hayat ta ce, ina ruwanka da abin da ya shafe ni da abbana? Me ya kai ka shiga tsakanina da ubana, tunda kai kai silar barin mahaifiyata duniya? Kai musiba ne kuma ibtila'i ne ga rayuwata. Menene dalilin da ya sa za ka rinƙa shiga abin da babu ruwanka? Zindiki, kafiri, azzalumi. Hayat! Sarki Iyad ya daka mata tsawa. Ta kalle shi da ranannin idanuwanta. Sannan ta sake mayar da hankalinta ga Kazozi da kansa yake ƙasa har yanzu. Babu alamun ya san abin da take cewa akan fuskarsa. Bata damu ba, ta ci gaba da faɗin. Karo na farko kenan da mahaifina ya ɗaga hannu da zummar dokana. Karo na farko kenan da mahaifina ya daka min tsawa. Kuma duka a gaban hadimaina. Saboda kai dai na yi maka alƙawarin sai na wulaƙanta rayuwarka. Tabbas hakan ba zai tafi a banza ba. Tana kaiwa nan ta juya ta fice daga ɗakin tana hawaye. Hadimanta suka rufa mata baya. Sarki Iyad ya bi ta da kallo yana ɗan murmushi. Shi ma bai sake magana ba ya juya ya fice daga ɗakin. Ragowar dakarun da suke tsaye a ɗakin suka bi bayansa. Suka bar Kazuzi a zaune kansa a ƙasa.
Kai tsaye ɗakinta ta shige bayan ta kori kuyanginta. Ta faɗa kan gadonta tana kuka sosai. Bata taɓa jin ta tsani wani mahaluki a rayuwarta ba, kwatankwacin yadda take jin tsanar Sadauki Kazuzi. Kuma alƙawari ta ɗaukar wa kanta tabbas sai ta ga bayansa. Tana ta kuka bata san da shigowar Sarki Iyad ba. Sai da ya sanya hannu ya ɗago ta tana kuka sosai. Ya zaunar da ita yana magana cikin taushin murya. Allah ya huci zuciyar gimbiyar Tayar. Albarka kuma alfaharin Tayar. Kuma jinin Sarki Iyad. Ki yi haƙuri ki daina kukan nan, za mu yi magana. Ba tare ta tanka ba ta kama goge hawayenta. Sai da ta goge hawayen sannan ta kalli Sarki Iyad cikin raunin murya ta ce, Abbi, na tsane shi tsana mafi muni. Menene dalilin da yasa tun da ya shigo cikin Tayar na daina farin ciki? Abbi, ka yanke masa hukunci. Idan ba za ka yanke masa hukunci ba, ka kore shi ya bar garin nan. Na tsane shi wallahi, na tsani ganinsa. Ba na ƙaunar da tuna cewa akwai wata halitta da ta wanzu a cikin masarautar Tayar wadda take amsa sunan Kazuzi. Murmushi sosai Sarki Iyad ya yi yana riƙo hannunta. A ransa yana sake yarda da maganar Kazuzi da yake cewa mata suna da rauni da ya cancanci a ɗaga musu ƙafa saboda shi. Ya ce, tashi mu yi magana ‘'yata. Babu musu ta tashi zaune ta goge idanuwanta. Sarki Iyad ya dube ta sosai ya ce, yanzu wacce shawara gare ki da kike ganin za a yi wa Kazuzi? Kar ki manta, daular Tayar a duk nahiyar nan babu wani gari wanda yake faɗa da zalunci irin namu. Alhamdulillah, kuma muna yin nasara. Ba mu kawo Kazuzi cikin daular Tayar ba sai don mu cusa masa sha'awar musulunci. Tunda kamar yadda muka sani musulunci ba a yin sa dole. Kuma ko da ana yin sa dole, har yanzu Kazuzi bai yi lalacewar da za a saka shi yin abu da ƙarfi ba. Amma ke menene shawararki? Kallonsa ta yi cikin raunin murya ta ce, Abbi ya nuna baya ra'ayi. Me yasa ba za ku ƙyale shi ba? Murmushi Sarki Iyad ya yi. Sannan ya sake duban ta ya ce, kina da labarin sarkin yaƙi da ya rasu, wato Sadauki Ilyas? Take fuskarta ta washe da murmushi. Idanunta a kansa ta ce, na san shi. Yana matuƙar kulawa da mu a wancan lokacin. Na sani shi ma mun rasa shi a wani yaƙi da Tayar ta gwabza da Baroda. Ta ƙarashe maganar fuskarta tana nuna alhini. Sarki Iyad ya ce, to shi wannan bawan Allah da kika sani, mahaifina a ribar yaƙi ya samo shi, kamar yadda aka samo Kazuzi. Babban mayaƙi ne, kuma fitaccen jarumi a daularsu kamar dai Kazuzi. Amma da babana Sarki Nufail ya yi duk mai yiwuwa, sai gashi an samu abin da ba a yi tunani ba. Bayan kasancewarsa musulmi mai ibada a kowane lokaci, ya kasance shi ne mai jagorantar yaƙi. Kin san menene ya janyo mana nasara a wancan lokacin? Ba tare ta yi magana ba ta girgiza kai a hankali. Sarki Iyad ya ce, to jimirin jira ne, don sai da sarkin yaƙi Ilyas ya shekara 7 da mu, yana bin addininsa na bautar wuta. A wancan lokacin mahaifina ya fuskanci ƙalubale da dama, ya jure maganganu daga wajen mutane, amma sai gashi rana tsaka burinsa ya cika. Sadauki ya karɓi musulunci, har ma ya ja sallah a masallaci. Shin ni ba kya so na kafa wannan tarihin ne? Cikin sanyin jiki ta girgiza kai. Sarki Iyad ya ce, to ki ɗauki Kazuzi a matsayin da kike ɗaukar kuyanginki da dakarun da suke tsaron lafiyarki. Yanda kika mayar da su aminanki, masoyanki, makusantanki. Haka nake so ki mayar da Kazuzi. Insha Allah lokaci yana zuwa da za mu samu nasarar canja masa ra'ayi, kamar yadda muka canja wa Sadauki Ilyas. Risinawa ta yi tana faɗin fatan nasara mai ɗorewa abbana. Sarki Iyad ya ɗan yi murmushi yana faɗin fatan rayuwa mai albarka da ma'ana ‘'yata. Daga nan ya juya da niyyar ficewa daga ɗakin. Gimbiya Hayat ta bi shi da kallo, ta gamsu da maganarsa, amma tabbas sai ta hukunta Kazuzi ko yaya ne, musamman da ya janyo Abbi ɗinta abin alfaharinta ya ɗaga hannu da niyyar marinta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.